Hadisin Abdullah bin Salam ya ce lokacin da Annabi sallallahu alaihi ya taso daga Makka zai zo Madina, zai hijira, ya ce na ƙosa ya zo saboda shi filosofa ne, ya san abin da ake na psychology da sauransu. Su sukan gane ma makaryacin mutum saboda sun gajiya, sun gayo, sun goge a rayuwa. Ya ce ana cewa ga Annabi sallallahu alaihi ya iso, gashi ya iso, kwana murna zai je ganin shi. Ya ce ni ko kutsa wanda nake ba wai dan abin da su suke ba ne, sai dan in je in kure shi, in ga ya yake, mu fafata da shi ta babun tattaunawa. Ya ce amma wata matsala ɗaya da ta faru ita ce ina haɗuwa da shi, ya ce ina arba da shi, ya ce wallahi sai na ga fuskan shi ba fuskan makaryata ba ne. Ya ce sai na zubar da duk wasu makamai na, kawai ni ma na musulunta, aka fafata tare da ni kawai. Har ma shi ya fara ruwaito hadisin da aka fara faɗi a Madina, hadisin farko a garin Madina shi ya ruwaito hadisin. Ya ce na ji hadisin farko da ya faɗa shine Annabi sallallahu alaihi ya ce: "Ayyuhan nas, ya ku mutane, silil arham, ku sada zumunci ko da babu daɗi, kar ku yanke shi. Wa at'imu ta'am, ku rinka ciyar da abinci, kar ku yi rowan abinci, ko da rabin gwangwani ne. Karki ce ai mu ba mawadata ba ne, ƙara kaɗan rinka ba almajiri, ko ɗan kaɗan ne ya karɓa ya sa bakin salati ya miki addu'a, kila ta nan Allah zai miki rahama. At'imu ta'am, ku ciyar da abinci. Wa sallu bil layl, ku tashi ku yi sallah a cikin dare, wan nasu niyamun, lokacin da mutane ke bacci. In kun yi wannan to kun gama naku, saura ubangijin ku, shi kuma me zai muku? Tadkhulul jannata bi salam, aljanna ce cikin aminci, cikin aminci." Wata ta ce sai mun musu gwalo kan mu shige. Na ce ke kin magansu, ai mu yan wuta kan ya Allah ganin su ma mun haƙura, kakka samu ya Allah. Allah ka sa mu cikin masu shiga a gujen nan, waɗanda za su ce ina siraɗi, a ce shekara 500 ko wuce shi, an gama magana. Eh, to a tashi a aiki, Allah yana cika alkawari, mu ne dai ya rage namu mai abin da ya kamata. Allah ka taimake mu.